Jahili, ko ka ce bai iya karatu ba, ko ka ce bai iya kaza ba, ya kake ganin za ku kwashi? Anya zai yarda da kai? Jama'a, muna fahimta wannan? Akwai tattaunawa a musulunci, kuma ba kanka aka fara ba, amma ana tattaunawa ne ma'al ihtiram, ma'al ihtiram, tare da mutunta juna da girmama juna. Kaga wannan ai munazara ce tsakanin Annabi Ibrahim ne da wa? Da kafiri. Bari mu duba cikin munazaran, akwai zagi? Eh, akwai cin mutunci? Me ake so a fito da shi? Annabi Ibrahim ba kare kansa yake ba a cikin wannan magana. Wa yake karewa? Haƙƙin Allah. Yana jayayya ne akan haƙƙin Allah ya fito a gane Allah shine Allah, wannan mutum ba Allah ba ne. To ko idan wani zare ya sarƙe, ba a iya warware shi sai an bi a hankali. Ana ganewa? Idan zare ya sarƙe, aka wayi gari abubuwa, igiya ta ci kwikwiye, da gaggawa za a fitar da ita ko a hankali? Eh, sai an yi a hankali, sai an saka me? Sai an sa hikima, sai an sa me? Sai an sa natsuwa. To bare dan uwanka ne kake ganin ya sauka daga kan daidai, ya faɗa kan kuskure, wace hanya za ka bi don ya gane? Tattaunawa a cikin natsuwa ba ita ke nuna baka da gaskiya ba. Tattaunawa a cikin natsuwa ba ita ke nuna baka da hujja ba. Jama'a, muna ganewa? Bal alama ce ta kasan abin da kake yi. Wannan sarki, idan ka duba wato littafin Ibn al-Ha'im, At-Tibyan fi Tafsiri Garib al-Qur'an, yace faɗin Allah ta'ala da yace "Fabuhital ladhi kafara", me ake nufi da "fabuhital ladhi kafara"? Yace in qata'a wa zahabat hujjatuhu, hujjarsa kawai sai ta yanke, an kai gabar da baya iya magana. Munazara, ka tsaidawa abokin tattaunawarka hujja ta yadda baya iya magana har ya sallama cewa kaka da shi, kamar yadda muke ganin wasu 'yan uwanmu suna yi, irin su Dr. Zakir Naik, su Sheikh Khalid Yasin a nan Najeriya, irin su Sheikh Mabera da ire-irensu. A tattauna da wanda yake Kirista, shi da kansa ya gane kan kuskure yake, wani ma ya ce "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Akwai wani Dr. Hamza ko ya rasu, sunan shi kenan ko? Banda Ahmad Deedat, Hamza Deedat ko? Yawwa, wani wanda ya rasu, bawan Allah nan ya yi ƙoƙari wajen yaɗa musulunci. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya karɓi aikinsa na alkhairi. Zan iya tuna wani lokaci ya tattauna da wani Kirista wanda ya ƙura wannan Kiristan. Kiristan ya yadda cewa da kansa ya faɗa ce, "Lallai na yadda, wato ka ƙure ni, ka yi defeating ɗina, amma ba ni sha'awan shiga musulunci." Kuma aka ƙyale shi ya tafi, ba duka ba zagi. Idan da lokacin da ya hau wannan wurin da ake wa'azi an ce "Jahili ka zo", ko an ce "Wawa ka zo", don Allah za a samu fahimta? Jama'a, muna ganewa? Ina son ku fahimci, a musulunci ba a ce ba jayayya ba, akwai munazara mana ta ilimi, kuma ai ga ta a Ƙur'ani, amma yaya ake yin ta shine inda gizo ke saƙa. Jama'a, muna fahimta? Ba ka ce wa mutum abin da za ka ce mishi kuma ya saurare ka ba, zai yiwu ba. So don haka nan Allah ta'ala, kamar yadda al'imam Ibn Kathir ya kawo cikin tafsirin sa, yake cewa baka gani ba ya kai Annabi Muhammad. Nan ana nufin ganin zuci. Idan ana baka labari sai ka ga kamar ga ka a wurin, ko ba ka ba? Baka gani ba ila allazi hajja Ibrahim, wanda ya tsaya yana jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, game da ubangijinsa. Ai hadha allazi hajja Ibrahim fi rabbihi, kaga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim dangane da ubangijinsa, wa huwa maliku Babila, shine sarkin garin Babila, wato sarkin Namrud Ibnu Kan'an Ibnu Kush Ibnu Sam Ibnu Nuh. Asalinsa jika ne na Annabi Nuhu. Ana ganewa? Asalinsa jika ne na Annabi Nuhu. Komin yadda kake da dangantaka da wani annabi, idan fa baka bi Allah ba, ba abin da zai hana ka shiga wuta. Ana ganewa? Dan wasu na zuwa suna kare Abu Talib, ai ya mutu ne a musulunci, ga duk ga maganganu na ko. Duk yadda kake da kusanci da wani annabi, Wannan kusancin bai amfanan ka in dai baka yarda da Allah ba. Jama'a, mun fahimci matsalar? Kusancin ba zai maka amfani ba sai idan ka bi Allah. Ina amfanin kusancinka da annabi baka yi imani da annabi ba, na nesa ya zo ya yi imani da annabi, kaga kusancin bai maka rana ba. An gane jama'a? Don haka wanda yake wannan jayayya shine sarkin Babila, Sarki Namrudu. Wa ma'ana qaulihi, ma'anar faɗin Allah ta'ala, alam tara, shin baka gani ba, ai bi qalbika ya Muhammad, baka gani ba da zuciyarka ya kai annabi Muhammad, ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, baka ga wanda ya jayayya da annabi Ibrahim ba, fi wujudi rabbihi, cewa akwai ma ubangijinsa din, wai ubangijin ma da annabi Ibrahim ke magana ba shi, eh, ba shi kwata-kwata. To kaji, gaba ɗaya ba shi, magana ce ya zo ya faɗa mai girma. Wa zalika annahu ankara an yakuna thamma ilahun gairuhu, yana inkari a samu wani Allah wanda ba shi ba. A ganinsa babu wani Allah sai shi, shi ne abin bauta. Wallahi jama'a, mulki da kuke ganinsa, mulki da kuke ganinsa mafi yawa haɗari ne da sharri ga masu shi. Ana ganewa? Mulki da kake ganinsa, kuma ko masallaci aka ce ka mulka, in Allah bai kare ka ba sai ka halaka. Ka dai sannan ne ɗakin Allah ko? Wallahi kana iya halaka. Masallaci, kaga dai ɗakin Allah ne, na kusan masallaci ba a samun komi, tunda kaga dai masallatai duk bara suke. To amma a mulkin masallaci kana iya halaka, bare mai unguwa, bare dagaci, bare sarki. Mulki da kake gani haɗari ne, sai wanda Allah ta'ala ya ƙwata daga sharrinsa. Don haka nan yake wato shakka dangane da cewa wai akwai ma ubangijin na annabi Ibrahim, akwai ma wani Allah ban da shi. Kamar yadda bayan shi an taɓa samun wani shi ma wani takadarin Fir'auna, inda yake cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi.
وقال فرعون
Eh.
يا
Wato ma alimtu lakum min ilahin gairi.
ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين.
To barakallahu fik, ai malam kai ƙoƙari. Wannan aya, ma alimtu lakum min ilahin gairi, wanda ya faɗi wannan magana shine Fir'auna. Fir'auna ya ce wa annabi Musa, a iya sani na ban san kana da wani Allah ba wanda ba ni ba. A iya sani na ban san kuna da wani abin bauta ba wanda ba ni ba. Ashe kaga ba yau aka fara ba. Namarudu yayi, Fir'auna yayi, yau idan wani ma ya fito yayi bai zama abin mamaki ba. Ana ganewa? Bai zama ba. Wa ma hamalahu ala hadha at-tughyani wal kufri al-ghaliz, babu abin da ya ɗauke shi zuwa ga wannan girman kai da kafirci mai kaushi, wal mu'anadati shadida, da taurin kai mai tsanani, illa tajabburuhu, face girman kansa, wa tulu muddatihi fil mulki, da dadewarsa a kujerar mulki. Da me? Girman kansa. Ana ganewa? Jiji da kai da taurin kansa da kuma dadewa a kujerar wato mulki. Wa zalika annahu yuqal annahu makatha arba'ati sanatin fi mulkihi. Malaman tarihi suka ce yayi shekaru 400 a mulki. Tenuwa nawa kenan? Eh, ai in ka auna da tenuwa, shi dan tenuwa zai fi mu gane wannan magana. Kuna ganewa jama'a? Yau mutum idan ya yi tenuwa ta ɗaya, tenuwa nawa ake duka a gwamna ko shugaban ƙasa ko? Idan ya yi tenuwa ɗaya, tenuwa ta biyu, sai ka ga yana nema ya mai da ƙasar tashi, ko ba haka ba? Ya karya wanda ya ga dama, ya lankwasa wanda ya ga dama, ya wulaƙanta yadda ka san ba zai sauka ba. Tenuwa biyu ce rak a gaban shi. Amma in ka ga mutum yana wulakanci, in ka ga yana karya wanda ya so, yana wulaƙanta wanda ya so, sai ka ce wannan bai kama da wanda zai sauka ba, ko ba ka ba? Wata rana sai ya zo ya wuce a layin su, ba a san ya shigo layin ba.
A unguwarsu ba a san ya zo ba. To ga ɗan shekara 400, shekara 400 a kan kujerar mulki. Amma mulkin ya gushe ko bai gushe ba? Mulkin Allah fa, mulkin Allah baya gushewa. Don haka ya yi kusan shekara 400 a kujerar mulki. Don haka ya ce an atahu Allahul mulka, wai don Allah ya bashi mulki. Duk wannan taurin kai da jiji da kai yana yi ne don Allah ya bashi mulki. Wa ka'annahu talaba min Ibrahim dalilan ala wujudin rabbi alladhi yaɗu ilayhi. Kamar kana cewa yana tambayar Annabi Ibrahim ya kawo masa hujja, in ka san akwai Allah, kawo mun hujjar da ke nuna akwai wani abin bauta, kawo hujja. Faƙala Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. To ni Ubangiji na, daga cikin abin da Ubangiji na yake gwada akwai shi, shine mai rayawa, shine mai kashewa. Ana ganewa? Abubuwan da ake suna da yawa, amma kaga kashewa da rayawa ai babban abu ne. To Ubangiji na shine mai rayawa, shine mai kashewa. Ai ad-dalilu ala wujudihi huduthu hadhihi al-ashiya'i bi nafsiha. Faruwan mai rayawa da faruwan kashewa, wannan dalili ne da ke gwada cewa babu ko shakka akwai Allah. Fala budda laha min mujidin awjadaha, ba makawa wannan abu da muke gani, al-ashiya al-mushahada, abubuwan da muke ganin su kirikiri suna tabbatar mana akwai Allah. Jama'a muna ganewa? Abu babu shi kaga an samar da shi. Kai ina jin ba shi ya samar da kanshi ba, dole akwai wanda ya samar da shi. Wa ya samar da shi? Allah. Yanzu duk wanda ya je ƙauye fili zai gani, gona iya ganin idonka. Haka ne ko? Idan ka koma cikin damuna me za ka gani? Yabanya ko ina. Wa ya samar da yabanyan nan? Da ba ta, yanzu kuma gata. Wa ya samar da ita? Allah. Kuma shi ne za a kai lokacin da zai kauda ta. Muna ganewa? Mu da muke zama a nan, an yi lokacin da ba mu? Eh? An yi lokacin da ba mu, yanzu ga mu. Yanzu kowa ya yadda za a yi lokacin da ba shi. Zaman tafsirin nan da muke yi, akwai waɗanda muke zaman tafsirin nan da su yau ba su. Haka ne? Da su muke wannan zaman karatun, amma yau babu su. Wannan yake gwada maka cewa mu ma za a yi ranar da ba mu nan, muna so ko ba mu so. Ce ba mun fahimci wannan. To Annabi Ibrahim sai ya kafa mai hujja da ayyukan da Allah yake yi. To kaji, wa hadha dalilun ala wujudil fa'il. Wannan na gwada maka akwai wanda yake sana'anta waɗannan al'amura gaba ɗaya. Li'annaha lam tahduth bi nafsiha, ba wai abubuwan da kake gani sun faru da kansu ba ne. Fala budda laha min mujidin, ba makawa akwai wanda ya samar da su, ai wajada wanda ya samar da su. Wa huwa rabbu alladhi ad'u ila ibadati, shine ubangijin da nake kira zuwa ga bautarsa, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya. Fa inda zalika, a wannan lokaci, qala al muhajju, wanda yake jayayya sai ya ce, wa huwa Namrud, shine Namrudu, sai ya ce ana uhyi wa umitu. In dai wannan shine aikin Ubangijinka, kashewa da rayawa ko, to ni ma ina rayawa ina kashewa. Ana ganewa? Mutum da kake gani, mutum, ha, mutum ikon Allah. Ya ce ni ma ina rayawa ina kashewa, duka ina yi. To kaji Imam Sadi ya ce wa zalika, wato uta ko anni uta bin rajulaini, zan sa a zo min da mazaje guda biyu, qadista haqqal qatl, wanda suka yi laifi suke da hukuncin kisa a kansu, zan sa a ɗauko musu daga prison. Ana ganewa? Daga bursuna. Fa amuru bi qatli ahadihima fa yuqtal, in sa a kashe ɗaya, wa bil afwi anil akhar, ɗaya kuma in ce a mai afuwa, fala yuqtal, ba za a kashe shi ba. Wa zalika ma'ana al ihya wal imatata. Ka gani ma na kashe ɗaya na raya ɗaya. Kaga a mantiki magana kawai ta hankali zaka ce haka ne fa, ya kashe wannan ya me ya raya wannan, amma shine magana da ake yi, wannan wautar da hankalin mutane ne. To duk mai jayayya haka yake yi. Yanzu duk wanda yake biye da wannan magana ya san wannan mutum bai da gaskiya. Ai ya san ba irin kisan da ake magana ba. Kisan da ake magana shine cire rai, ya zama kai ka cire ran wane kuma kai ka rayar da wane ka sa masa rai, ba shi ake magana ba. Amma ba yi wa mutum ɗaya afuwa ba da kuma hukunta ɗaya. Ba magana ake akan hukuntawa da afuwa ba, magana ake akan mai Rayawa da kashewa. Amma ya jayayya, ya ce ana uhyi wa umitu. ولهذا قال له إبراهيم لما ادعى هذه المكابرة. Da aka da yi wannan jayayya ta girman kai, haka ake so idan kuna jayayya da abokin jayayyarka, a wani lokaci ka sassauta masa, sai ya ji kamar yayi winning, yana jin daɗi. A lokacin in ka girbe shi, to abin ya fi daɗi, ko ba haka ba? Sai ya ji kamar cewa ya yi nasara. Kada ka kuskura ka fito da makamanka gaba ɗaya. A'a, kaga Annabi Ibrahim sai ya kawo mai abu guda, ce Ubangiji na yana rayawa yana kashewa. Ca in dai dan wannan nima ina yi. A ɗauko 'yan bursuna guda biyu, ku kashe ɗaya, ɗaya kuma tafi, na yafe maka, na raya wannan, na kashe wannan. Yanzu kaga ai ya riga ya shigo cikin me, cikin jayayyar da kyau ko ya mai shigo shigo ba mai ba zurfi. Sai da ya tabbatar ya shigo, yanzu an gama me, an gama round one, an gama shafi na ɗaya. Sai Annabi Ibrahim yake cewa ga abin da ya ce mishi: fa inna Allaha ya ati bi shamsi min al mashriqi. To ni Ubangiji na, abin bauta na, yana bullo da rana ta gabas. Ta ina? Ta gabas. Fa ati biha min al maghribi. Kai kuma muna so gobe ka fito da taka ta yamma. Wannan ranar ni na ce Ubangiji na shine Allah wanda ke fito da rana ta gabas. Kai kuma tun da kai ma abin bauta ne kamar yadda ka faɗa, gobe ka fito da ita ta nan yamma mu gani. Yaya? Ai ba sauri ake ba, Allah kai mu gobe din, ko ba ka ba? Wa gadan linazirihi qaribu. Gobe ga mai jiran shi kusa yake. Ubangiji na yana fito da rana ta gabas, gobe kai ka fito da ita ta yamma. To kaji, ai idza kunta kama tadda'i min annaka anta alladhi tuhyi wa tumit. Idan kamar yadda ka raya, ka ce kana rayawa kana kashewa, ka faɗa da bakinka, in dai yadda ka faɗa haka kake da gaske, kana rayawa kana kashewa, fallazi yuhyi wa yumit wa huwa alladhi yatasarrafu, ko shi wanda yake rayawa yake kashewa shine ya tasarrafa fil wujudi, shi ke tafiyar da al'amuran duniyan nan gaba ɗaya. Muna fahimta? Wanda yake kashewa yake rayawa shi ke tafiyar da rana, shi ke tafiyar da wata, haka ne ko? Shi ke gudanar da komi. Tunda shi ke kashewa ya raya, komi ma shi yake yi. To tunda kai ma kana kashewa kana rayawa, to wannan ya gwada cewa kai ke fito da rana, kai ke fito da wata, kai ke kawo ruwa, kai ke yin kaza. To muna so gobe ka fito man da ranar ka ta yamma. Idan Allah ne kai, gobe ka fito da rana ta yamma. Fa hadhihi shamsu tabdu kulla yawmin min al-mashriq. Ga rana na fitowa kullun daga gabas. Fa in kunta ilahan kamar da aita, in kai Allah ne kamar yadda kace, tuhyi wa tumit, kana kashewa kana rayawa kamar yadda ka faɗa, fa'ati biha min al-maghrib, ka bullo da rana mana ta yamma gobe, muna jiran ka. Falamma alima ajzahu wa inqita'ihi, a lokacin ya gane cewa an zo ƙarshen sa. In dai rana ta yamma ne wannan sai Allah, sai ranar tashin alƙiyama. Sai ranar yaushe? Tashin alƙiyama. Allah zai fito da rana ta yamma. A wannan rana ko mutum ya tuba, tuba ba ta mai amfani. Eh, ba fata muke mu gani ba, amma duk da aka ce maka rana ta bullo nan wurin, ba nan ba, malam, ta ɓaci, an samu matsala. Mun gane jama'a? An samu damuwa. Gobe ka bullo da rana ta yamma idan za ka iya. Wa annahu la yaqdiru alal mukabarati fi hadha, baya iya jayayya kan wannan, bai iyawa, eh, ba zai iya ba. Fi hadha al maqam buhita, daga nan kawai sai aka karya shi. Ana ganewa? Sai ya kidime, ya kidime, ay akhrasa fala takallam, sai ya shiru, baki ya me, baki ya mutu. Ashe kenan jayayya ba da zage-zage ake ba, ko? Ana ganewa? Da yawa idan aka je jayayya, tabarmar kunya da me ake kwashe ta? Da hauka. Ana ganewa? Da yawa in ka ce wa mutum kaza babu kyau, Annabi bai yi ba, sai ce ina Annabi ya hana? Kuna ganewa? Wai ina Annabi ya hana? Ai ita shari'a ba abin da ka ga dama za ka yi ba, sai an baka izini ka yi. Bari in ba misali. Jama'a, ba yanzu muka yi sallar la'asar ba?
Eh? Allah ya ce mi sallar la'asar ko bai ce ba? Ya ce. Annabi ya ce mi sallar la'asar ko bai ce ba? Ya ce. Ya gaya mana raka'a nawa ko bai gaya mana ba? Ya faɗa mana. Ko ba haka ba? Ashe ba mu zo mun yi sallar nan ba sai da aka ce mu yi. Aikin haji ba mu je mun yi ba sai da aka ce mu yi. Ana ganewa? Duk abin da ka ga mun yi sai mun ga inda aka ce mu yi. To shi abin da ya shafi kamar maulidi, salatul fati, ina aka ce a yi su? Babu. To tunda babu ya nuna ba su kenan. Da suna nan da kaga gurin. Har yau ba a taɓa samun wani wanda ya ɗau littafi ba na fiƙihu tun daga ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, dukka ya ce ga babin da ke magana kan salatul fati, ga babin da ke magana kan maulidi. Ana ganewa? Babu, ba a taɓa samu ba. Idan mutum ya zo yana yi aka ce wani abin da kake bida'a ne, bai cikin addininmu, sai ce ina annabi ya hana? Wanda ya kawo aiki shi ke kawo dalili. Jama'a muna fahimta? Idan ka zo da aiki sai ka zo da mai? Sai ka zo da dalili. Idan ka zo da wani abu kai za ka kawo hujja. Jama'a muna ganewa? Ko da a abin da ya shafi duniya, duk wanda ya zo kotu ya yi ƙara ya ce kaza ya faru, kaza ya faru, sai a ce ko kana da dalilai? Ko ba haka ba? In kana da su ka kawo, in baka da su ba ya nuna ba haka ba ne. Amma mu da yake mun samu 'yan iya jayayya a ƙasarmu, sai mu ce maka ina annabi ya hana, ina annabi ya hana. Da wannan suke ruɗa marasa karatun addini, wanda ya bar kanshi ba karatun addini, sai a ce ina annabi ya hana. Har yanzu ban taɓa samun malami ɗaya ba daga cikin malaman ɗariƙa wanda ya kawo min inda annabi ya maulidi, sai dai ƙarya. Wai annabi ya ce ranar Monday ita ce ranar da aka haife ni, ranar Litinin ita ce ran da aka haife ni, ita ce ran da aka aiko ni, ita ce ran da zan koma ga Allah. Wannan shine maulidi. Yanzu wannan maulidi kenan? Labari annabi yake bamu, an haife shi ranar Litinin. Haka ne ko ba haka ba? An aiko shi ranar Litinin, ya yi hijira ranar mai Litinin, ya koma ga Allah ranar Litinin. Wannan yana ba mu labarin abin da yake cikin, amma bai ce wannan rana in ta zagayo. To me yasa kuma baka maulidin duk ranar Litinin kai? Sai shekara ɗaya kake yi. Kai fa kana tuna ranar haihuwar annabi ne wanda baka da tabbas. Wasu malamai suka ce an haifi annabi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, wasu suka ce ranar 9, wasu suka ce ranar 7, wasu suka ce 27, wasu suka ce 23. Waye mai gaskiya a ciki? Eh? Saboda babu wanda ya rubuta, ba mai tabbas. Don a lokacin ba wanda ya san wa aka haifa. Ko ba haka ba? Ba mai tabbas. Wannan abubuwan jama'a, idan mutum ka faɗa mai haka kaga bai yadda ba, ƙyale shi ya ci gaba. Saboda ba dole ba ne sai ya gamsu da kai, amma dai ka tsaida masa hujja. Akwai wata rana da annabi ya taɓa tara sahabbai ce ku zo ku taya ni murnar ranar haihuwata? Akwai? Wani malami na tambaye haka ya ce a an sani bai tara ba, wai shi annabi ai ya wuce ya tara mutane, sai dai a tara domin sa. Kai dan adam akwai jayayya. Wai annabi ya wuce ya tara mutane, sai dai a tara domin sa. Annabi da ya tara mutane a Arfa, annabi da ya tara mutane a sallah, annabi da ya tara mutane a wuri daban-daban wurin yaƙi, kuma ka ce annabi ya wuce tara mutane? Duk abin da ka ga annabi bai tara mutane a kansa ba addini ba ne. Da yake jihadi addini, annabi ya tara mutane a jihadi. Da yake Arfa addini ne, annabi ya tara mutane a Arfa. Ana ganewa? Duk abin da yake addini ne, annabi ya tara mutane a kansa, amma bai tara mutane a kan maulidi ba, dan ba addini ba ne. Amma in ka ce dole sai ka yi, to nan kuma ai babu wanda yake da ikon ya tilasta ka, sai a baka ka yi kayanka. Jama'a muna ganewa? Amma kuma wannan bai hana a faɗakar da jama'a. Eh, bai hanawa a faɗakar da jama'a cewa bid'a ce, ba ta da asali. Su ma kan sun ce an fara ta ne bayan rasuwa annabi da shekara 500, wasu suka ce 600. Eh, wa'anda ba sa maulidi kafin zuwan wa'annan mutanen, wato shekaru 500 ɗin farko wanda suka fi alheri, shin su ba su iya addini ba ne sai waɗannan da suka zo daga baya? Ba su san annabi? Su waɗancan ba su san annabi, sai waɗannan na daga baya suke san annabi? Ana ganewa jama'a? Har yau an kasa kawo hujja. Littafi da zai ce maka babin da ke magana kan maulidi, Kaga dai littafi za a yi babin fitsari, babin bayan gida, babin tsarki, babin alwala ko? Amma duk muhimmancin maulidi ba babinsa. Eh, kaga ba addini bane. Mai risala bai san da shi ba, mai Izziya bai san da shi ba, mai wancan bai san da shi ba, mai wancan bai san da shi ba. Ita biɗa haka take. Allah shiga da zukatanmu. Don haka idan mutum baya da hujja, shiru yake yi. Ana ganewa? Wanda ya zo yana jayayya da Annabi Ibrahim, da ya kai shi ƙarshe, ya kai shi bango, sai ya mai sai ya shiru. Ubangiji na shine mai fito da rana daga gabas, kai ka fito da ita daga yamma. Ya san an zo ƙarshe. Zai iya ne? Ba zai iya ba. Da aka zo halakar da Fir'auna, tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, wane ne ya bugi teku, teku ya tsage? Annabi Musa. Shi Fir'auna ya shiga cikin tekun ne ya ci arziki. Shi ke cewa shi ne Allah, amma ya shiga ne ya ci arziki. Da tekun ya haɗe, Fir'auna bai iya ce mishi ya rabe ba, kuma ya ce shi menene? Shi Allah ne. To Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zukatanmu. Yake cewa wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah ta'ala baya shirye da mutane azzalumai. Ay la yulhimuhum hujjatan, Allah baya ba duk wani azzalimi hujja. E wala burhana, Allah bai bashi wani dalili. Bal hujjatuhum dahidatun inda rabbihim, hujjatu wato mai rauni ce a wurin ubangijinsu. Wa alaihim ghadabun wa lahum azabun shadid, suna da fushin Allah kuma suna da azaba mai tsanani. Idan mun dube saƙon da ke cikin alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih, ay wa fil ayati dalilun ala jawazil muhajati fid din. Wannan aya tana nuna maka akwai dalili, akwai hujja wajen tattaunawa, yin munazara a addini. Mu zo da kai mu zauna, ni na ce kaza, kai ka ce kaza, ka kara abin da ka faɗa, ni ma in kara abin da na faɗa. Wannan ya halatta addini, za a iya yi, amma babu cin mutunci, babu zage-zage. Ana ganewa? A kawo hujja, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai a auna. Ai masu saurare suna saurare ko kowa yana ji. Domin in ka duba tafsiri na tafsirin Alusi, juz'i na 3, shafi na 19, za ka samu bayanin faɗin Allah ta'ala da ya ce rabbi yuhyi ko rabbi allazi yuhyi wa yumit, ai huwa al-munfaridu bi anwa'i tasarruf. Wannan yana nuna Allah shi ya kadaita da dukkan tafiyar da halittu, babu wanda ke wa Allah shishigi akan halittunsa. Wa khussa minhu al-ihya wal imatati likaunihima a'zamu anwa'i tadabir. An ware, me yasa ya ware cewa rayuwa da kashewa? Saboda su ne abu mafi girma a wajen nau'ukan ainihin tafiyarwa. Wannan aya ta zo mana da wasu ba'adu tawjihat, akwai wasu faɗakarwa da wannan aya ta zo da shi. Na ɗaya, mu lura, al-iman wal amalu salih yuhaqqiqani laka wilayatallahi subhana, kamar yadda muka ji a ayoyin farko da muka karanta. Idan kun tuna, ai duk muna silsilan ayoyin ne ko? Idan ka zama inda muka karanta Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum, wannan ai mun riga mun yi a baya. Wato Allah ta'ala shine mai jibbantan al'amarin masu imani, zai fitar da su daga duhu ya shigar da su haske. To wannan yana tabbatar maka cewa imani da aikata aikin ƙwarai suna tabbatarwa bawa soyayyar Allah. Muna ganewa? Soyayyarwa, soyayyar Allah. Wal fisqu wal gafla, idan fasikanci ya shigo da rafkana daga ambaton Allah, su kuma suna kawo maka soyayyar shaidan. Shaidan zai iya lazimta ka ya zama shine naka. To wannan kenan. Sai gaba ta biyu, min a'azami ni'amillahi ala awliyaihi, yana daga cikin mafi girman ni'imar Allah akan masoyansa, annahum yarawna bi nurillah, suna gani ne da hasken Ubangiji. Duk wanda yake Allah ne mai jibbanta al'amarinsa, duk abin da ya kama za ga akwai haske ciki. Ana ganewa? In dai Allah ne ke jibbantan al'amarinsa. To kaji. To sai gaba ta uku, an-ni'ima ko an-ni'amu ad-dunyawiyya, ni'imomin duniya, idza lam yusahibha imanun billahi fa hiya wabalun ala sahibiha. Duk wata ni'ima ta duniya idan bata gwamu da imani ba, takan zama masifa ga wanda ya samu wannan ni'ima. Ana ganewa? Menene ni'imomin duniya? Lafiya, ilimi, dukiya, mulki da sauransu. Ko? Duk mutumin da Allah ya bashi dukiya, Sai zan bai san Allah ba, za ka ga a cikin al'amarinsa akwai ɓarna. Dukiya tana kai shi zuwa ga me? Saɓon Allah. Haka ne ko? Saɓon Allah. A ce masallaci yana nema ya hana, addini yana nema ya hana, amma ya ɗauka ya kai wajen alfasha, saboda ba me? Ba imani. Sai wani ɓangare na abin da ya shafi mulki. Idan Allah ya ba bawa mulki, sai ya zan wannan bawa ba shi da imani, mulkin bai haɗu da imani ba, yana zama masifa ga ma'abocinsa. Za ka ga yana tsafi, yana ganin tsafin nan ya bashi. Mai mulki nawa yake tsafi? Abin da mutum da rai, abin da jariri da rai, haka ne? A sha jini, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, saboda mulki ne da ba imani. Amma idan mulki akwai imani cikinsa, to yakan zama jagora ga mai shi a wajen tafiya aljanna. Idan mai mulki ba imani, wato mulkin bai gwamu da imani ba, yana zama halaka ga ma'abocinsa. Jama'a, muna gane wannan? Idan kana mulki, ba ka ganin kowa a gabanka. Idan ka ga mutum yana mulki kuma yana tawalu'u, malam, Allah ne ya so shi da alheri. Amma mulki mugun abu ne, makaho ne, baya gani. Haka mulki yake. To wannan yana daga cikin abubuwan da za a lura da shi. Sannan ni'ima ko ni'imomi idan suka yi wa bawa yawa, sukan zama sayyi'at, ƙari akan wato akan laifuffukansa. Ga mutum yana ta saban Allah, to za ka iya fahimta wannan a cikin alamtara ila allazi haja Ibrahima fi rabbihi. Kaga ba abin da ya janyo masa wannan sai ni'ima da Allah ya masa, an atahu Allahu mulka, saboda Allah ya bashi me? Allah ya bashi mulki. Wannan mulkin da Allah ya bashi shi ya ruɗe shi, har ma yana ga shi ne Allah ma. Mamaki yake ba a ce akwai abin bauta ba shi ba. Mun ga inda ya ta jayayya, sai da aka kada shi, aka murƙushe shi kafin ya karɓa. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare imanin. To sai aya gaba Allah yake cewa aw kallazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
To bayan an gama waccan jayayya tsakanin Annabi Ibrahim da wannan sarki wanda ba a daɗe ba aka kada shi ko? Sakamakon baya da gaskiya. Idan ba ka da gaskiya ba ka ƙarko. Ana ganewa? Idan ba ka da gaskiya a wajen tattaunawa ba ka ƙarko. To yanzu ga sabuwan ƙissa kuma. Allah ta'ala ce au kallazi marra ala qaryatin. Ko wannan wanda ya wuce wani ƙauye, wata alƙarya, wani gari. Marra ala qaryatin. Ya wuce wani gari. Ya garin yake? Wa hiya khawiyatun ala urushiha. Gari ne da ya zama kango, garin ya ruguje. Ana ganewa? Rufin garin duk rufi ya zube, garin ya riga ya zama kango. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Sai ya buɗe baki ya furuci. Ya buɗe baki yayi me? Furuci. Oh, wannan gari kuma koyaushe Allah zai raya shi?
Wannan da ya ƙauye ya riga ya gama mutuwa, ƙauyen nan ya lalace, ba mu san kuma ran da Allah zai tada ƙauyen nan, wannan gari. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Sai Allah ya ce ma wannan mutum ya mutu, shi da yake wannan magana, sai Allah ya ɗauki ransa mi'ata amin, nan ya shekara 100 a mace, shekara 100, summa ba'asahu. Allah ya aje shi ne a wurin ya jira. Allah zai yi aiki, amma shi ya jira. Ai an gane magana? Ya zauna nan wurin, nan Allah ke son shi ya zauna ya jira. Ba dai aikin Allah yake mamaki ba, to ko zai ga aikin Allah. Ya mutu a wurin, kuma ya mutu. Bayan shekara 100 sai Allah ya tashe shi. Ƙala, sai Allah ya tambaye shi, kam labista, zamanka a nan wurin kwana nawa ne? Ƙala labistu yawman aw ba'da yau, kwana ɗaya dai ko wuni, na kwana ɗaya a nan ko wuni ɗaya. Ƙala, sai Allah ya ce, bal labista mi'ata amin, shekara ka 100 a kwance a nan, shekara ka 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. A shekara 100n nan kalli abincinka da abin shanka bai canja ba, yadda ka aje shi haka yake shekara 100 bai canja ba, yana nan lam yatagayyar, bai canja ba shekara 100. A wata riwaya suka ce abincinsa yana tururi, kuma aka yi ci gaba da tururinsa bayan shekara 100, lam yatasanna. Malam Allah, malam, idan ka ji mutum yana bai san Allah ne ba. In ana magana Allah ba magana ake ta wasa ba, ba wasa a cikin al'amarin Allah. Shekara 100 ya ce, wanzur ila himarika, jakin da kake kan shi, ba tafiya kake kan jaki ba, to dubi jakinka. Wale na ja'alaka ayatan linnasi, kai kanka za mu mai da kai wa'azi ga mutane, za mu mai da kai me wa'azi ga mutane, abin lura. Wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha, dubi kasusuwa yadda muke jera su, yadda muke haɗa su. Wannan kashi ya ɗauko shiga wannan, next one ya shiga, na gaba ya shiga na gaba. Idan wannan kashin ya zo ya shiga, sai nan zuwa nan ya shiga, sai nan zuwa nan ya zo ya haɗu, nan zuwa nan ya zo ya haɗu. Haka ƙasusuwa, kalli yadda ƙasusuwa ke haɗuwa. Thumma naksuha lahman, sannan kana kallo za mu lulluɓe ƙasusuwan nan da nama, a gaban ka za a yi aikin. Falamma tabayyana lahu, bayan wannan gaskiya ta bayyana gare shi, ya ga dahir, ya ga tabbas. Qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ka yanzu na yadda Allah mai iko ne akan komi, Allah mai iko ne ya tada wannan garin da ya mutu. Ana gane jama'a? A wata riwaya qala a'lam, qala a'lam da fi'ili amri, ka sani anna Allah ala kulli shay'in qadir. Wannan magana da kake yi kuskure ce, daga yau mun maka haka ne don ka sani Allah mai iko ne akan komi. Idan ba Allah ba, wa zai yi haka? Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsir Garib al-Qur'an yake cewa khawiyatun ala urushiha ay khaliyatun qad saqata ba'daha ala ba'din. Gari ne ya zo ya rushe, ɓangare ya ruguje akan ɓangare. Ay yasqutu sufuf thumma tasqutu alaiha al-hitan. Gini ya fado, rufi ya fado, katanga ta fado akan shi. Gini ya gama mai rugujewa ko? Haka garin ya, kowane gida a garin sai da ya zube, ba gidan da ya rage bai zube ba. Kamar yanzu a yi girgizan ƙasa, ai kaga kawai za ka ga kawai wuri ya riga ya gama mai, ya riga ya gama, duk ya gama rushewa. To kaji, shi yasa a cikin littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir suka yi ma wannan kissa take cewa qissatu Uzair. Sunan wannan mutum da yake kan jaki shine Uzairu, shine ya ma Allah wannan karan tsaye. Allah ya nuna masa aya, daga baya shi ma ya imani ya miƙa wuya. Gari ya rushe, da aka ce lam yatasanna ay lam yataghayyar bi marri sinin, duk shekarun da aka yi abincin nan bai canja ba. Inda kuma Allah ya ce kaifa nunshizuha, ai wato narfa'uha ila mawadiha. Kashi ne Allah yake ɗagawa filla filla. A jikin mutum akwai kashi wurin 300 ko? A jikin mutum 360 kashi. Kashi kowane ɗaya yana kallo a gaban shi ya tashi ya je haɗe ɗan uwansa. Na hagu bai haɗewa da na dama, na dama bai haɗewa da na hagu. Kowa shi ya haɗa binan ɗinsa daban. Mala, idan Allah yana so ya gwada ikonsa, Zai gwada ikonsa. To kaji, to me ya faru? Ibnu Kathir, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa atafa ta'ala bi qawlihi aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ay ikhtalafu fi hadha al-marri man huwa. Malamai sun yi saɓani, wai wanda ya zo wucewa ya ga wannan gari, wai wane ne shi? Idan ka duba Ibnu Abi Hatim ya yi riwaya daga Aliyu dan Abi Talib, ya ce huwa Uzairu, shine Uzairu wanda aka ce wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi, ko wato Uzairu dan Allah ne. Hadha huwa al-mashhur, wannan shine abin da ya shahara. Wa amma al-qarya, to dai wannan gari malamai suka ce Baitul Maqdis ne na yanzu, wato ƙasar Falastinu na yanzu. E marra alaiha ba'da takhribi Buktanassar, an yaƙi da wani azzalumin sarki da ake ce masa sarki Buktanassar, ko haka ake kiran shi ne? Haka ake ce masa. Sarkin nan sai da ya ma garin nan daga-daga. Shi kuma wannan da ya zo wucewa, ka san akwai mutane, akwai mutumin da wato shi takensa shine na gani ban ƙyale ba, na gani ban ƙyale ba, duk abin da ya gani sai ya yi magana. Wallahi ko yanzu ka ɗauki wannan a rayuwa sai ka samu matsala. Duk abin da ka gani sai kai magana a kai. Eh, duk abin da ya faru sai ka zo ka kafa kyamara kai magana a kai, to za ka samu matsala. Ba a haka, ba komi ake magana ba. Domin kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Mutum ya yi sai ya zama makareci, ya ce duk abin da ya ji sai ya ba da labari. Ai ya zama makareci. Ai da zama a BBC, ai da zama ha ba mala. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. To faɗin Allah da yake cewa ala urushiha, ai saqitatun suqufuha wa judranuha ala arasatiha, wato bango da rufi sun zubo a filin gidaje. Fa waqafa mutafakkiran fi ma ala amruha ilaihi ba'da al-imarati al-azima. Yace yanzu wannan garin da na sani ginanne shine ya koma haka. Ai kaga mu za mu iya fahimta wannan ma'ana tunda mun saba ganin ana rusau. Ko yanzu idan aka yi rusau a wata unguwa a nan Abuja, idan ka je gurin sai ka kasa ganewa kaman ba unguwar ba, an rushe gaba ɗaya. Wanda da gidaje ne, unguwa ce, amma yanzu an dawo da ita ba komai ba. Da ya ga ta rushe sai yake ta mamaki. Kala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yanzu har yaushe Allah zai tada wannan garin bayan garin ya riga ya mutu ya gama. Wa zalika lima ra'a min duthuriha wa shiddati kharabiha, saboda abin da ya gani na ɗaiɗaicewanta da tsanani wajen rugujewa wannan gari, wato yake ainihin mamaki. Wa budiha anil audi ila ma kanat ilayhi, yana ganin ba zai taɓa yiwuwa ba ta koma yadda take. Muna fahimta? A irin nasa tunani garin ba zai koma yadda yake ba, ya riga ya gama yawo. Wannan shine tunaninsa. To shine fa amata Allahu mi'ata amin, Allah ya kashe shi shekara 100 yana kwance. Wa umiratil balda ba'da mudi 70 sana, tun shekara 70 garin ya gama ginuwa. Yanzu duk mutumin da ya baro Dubai 1980, yanzu in ya koma bai iya gane gidansa. 1980 shekara nawa kenan? In ya koma yanzu bai gane gidansa. Eh, duk wanda ya baro Dubai 1980, Abuja 1980 da yau, yaya? Aka ga lokacin irin wa'annan gidajen da ya gasu ko kafin a zo a yi na yanzu. Ana ganewa? Kullum ana ƙara samun mai tatawur, tatawur, ana samun ci gaba. Wanda menene yake cewa sarkin Dubai ne ko yake cewa na samu garin a matsayin sahara, na maida ta lambu. Eh, Gaddafi ma ya faɗi irin wannan, ya ce na samu Libya tana sahara, na maida ta lambu, kuma ya maida ta ɗin. Yau inda suna iya dawo da Gaddafi da sun dawo da shi, ko ba haka ba? Masu hankali sun ce a'a, yara suka ce abin mu yi yarinta. In dai yaranku suke tashi su yi abu a madadinku, al'amarinku sai ya lalace. Don haka samari, a daina ziga ku kuna wa gwamnatoci tawaye.
A Musulunci ba tawaye, duk zaluncin shugaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai shugaba ne, wa in darabaka wa akhadha malaka, idan da shugaba zai sa bulala ya bige ka kuma ya ƙwace dukiyarka, kar ka fito mashi tawaye. Don Allah, Annabi da wa yake wannan magana? Da mu yake. Eh, yau da za a yi zanga-zanga a Najeriya, Najeriya ta ɓalɓalce, ba za ta sake komawa yadda take ba ƙarƙashin shugaba guda. Kowa zai koma shi yana ji da kansa ne, kamar yadda Libya take yanzu, ba wani ƙwaƙwarar gwamnati sai kame-kame. Mafi yawan ƙasashen da aka samu wannan Rabi'ul Arabi a haka suke. Duk shugaba mai ƙarfi in aka karya shi, ba a sake samun wani, ko ba haka ba? Don haka tawaye ba alheri ba ne. Idan malamai sun gaya mana cewa tawaye ga shugabanni, fito na fito, yaƙi da shugabanni ba alheri ba ne, ai wannan malamin ba ya da imani, an ba shi kuɗi, ɗan siyasa ne, ba haka suke cewa ba? Inda ya halatta, wallahi za mu ce muku ya halatta ko mu jagorance ku. Amma bai halatta ba, bai halatta ba. To muko duk abin da Annabi ya hana, ko mun gano amfaninsa ko ba mu gano ba, to mun bari. Jama'a, kun fahimta? Samari, ai kuna ji na ko? Samari, matasa, kuna ji na? Kada ku kuskura a yi amfani da ku wurin tada hatsaniya wajen faɗa da gwamnatoci. Kada ku kuskura, dan da ku ake amfani, ko ba haka ba? Ɗazu ina karanta a BBC wata hatsaniya ta taso a nan jiharmu, har an saka curfew na abin nan. Ya ƙaramar hatsaniya tana nema ta zama babba. Haka abin yake, saboda wasu ɓarayi ne, jira suke wani abu ya taso su yi amfani da shi su yi sata. Wani yana jin haushin wani, ya amfani da shi ya halaka shi. Ba haka abin yake ba? Ɗazu nake karanta wannan. Ya jama'a, wallahi ina tausaya wa matasa. Yanzu rigimar Siriya, wanda yake shekarar da zai gama makaranta aka fara rikicin Siriya, karatunsa ya watse, mai arziki ya dawo talaka, wanda an rusa komi, an lalata. Ko yau aka daina yaƙi a Siriya, kafin a gina Siriya sai an shekara sama da 50, saboda ɓarnar da aka yi da bama-bamai. Su ko Turawa suna ƙara an tayo musu bom. Ana ganewa jama'a? Duk wanda ka ga ya fito zanga-zanga, ka ce ba da kai ba. Eh, na yi magana akan wannan abin da ake yi na fitowa masu baƙaƙen kayan nan, masu cewa save wane ne, save our democracy ne ko me? Akwai dai wata magana da suke rubutawa, suna fitowa da sunan wancan ɗan takara nasu na arna, Peter Obi. Suna nan suna zanga-zanga. Su ba a kada su ba, shi ya ma ci zaɓe. To na yi magana kansu cewa wannan abun nasu ba alheri ba ne, kuma kar a ga 'ya'yanmu a ciki, kar a ga mutanenmu a ciki. To wani yana wai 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 ai kai ma baka goya mashi baya ba. Na ce ƙwarai kuwa, dama in aka zo za a yi zaɓe, za ka zaɓi wanda kake so ne, kai ma ka zaɓi wanda kake so, ko ba haka ba? Idan an kada naka, ka yi haƙuri, in an kada nawa, in yi haƙuri. Ba haka ya kamata ba? To in wanda na goyi baya an kada shi, sai in goyi baya a tada fitina? Haka ya dace? Wannan shine addini? Su fa suna yi ne da wata manufa, ko baka gane ba? Wanda ya cancanta ya tada rigima shine wanda ya zo na biyu, ba wanda ya zo na uku ba. Jama'a, kun fahimta? Amma menene na tattaro mutane ana nema a tada hatsaniya a ƙasa? To in aka zo irin wannan gaba, kullum ina jan hankalin matasa da yawa, da ku ake amfani. A riƙa cewa save our country, save our democracy, save our future. Duk ba haka suke cewa ba? Kalimatu haqqin ne muraduha batil. Wallahi ba da gaske suke ba. Duk wanda ya ce maka a zo a yi zanga-zanga, kar ka goya mashi baya, kowaye. Zanga-zanga ba alheri. Matasa, muna jin wannan? Zanga-zanga ba alheri. Zanga-zanga, fito na fito da gwamnati bai taɓa haifar da alheri ba, bai taɓa haifar da alheri ba. Kuma sharrin da za a shiga, za ka koma kana cewa gara da. Yanzu inda yaƙi ake a ƙasar nan, za mu zo mu zauna mai wannan karatu? Ko da za mu yi shi, sai an samu masu bindigogi suna tsaro, ka a kawo mana me kenan? Ba kwanciyar me? Yanzu hankalin mu kwance muna karatun nan. Don Allah, wannan ba ni'ima ba ce? Eh, wa ake so wannan ni'imar ta gushe, a ce mun kasa wannan karatun? Idan ba a zauna an yi karatun ba, za a fahimci addinin? Jama'a, alherin zaman lafiya yana da yawa.
Sharrin tashin hankali yana da yawa. Don haka matasa, kada ku yadda wani ya amfani da ku da sunan siyasa ko da sunan kaza, ko da ko magana ne na shugabanni. Shugabanni sun ƙi su dawo da karatun jami'a, a ce ku fito a yi ƙone-ƙone ko kar ka fito. Kun gane ai? Kuna jami'a a ce an tafi strike wata 9, wata 10, shekara ɗaya, sai a zo a ziga matasa a ce ku fito a yi ƙone-ƙone, ba mu yadda ba. Kar ka fito a yi wannan ƙone-ƙonen da kai. Duk abin da ka ji za a yi ƙone-ƙone, ko takarda za a ƙona, kar ka zo a ƙona da kai. Ana ganewa? Akwai hanyoyi da yawa da ake bi don warware matsala. Musulunci bai yadda da zanga-zanga ba. Me yasa? Domin zanga-zanga mabuɗi ne na sharri. Mabuɗi ne na me? Na sharri. Idan da ba zalunci, za a kai wata 8 ana strike? Ai ba za a kai ba. Jama'a, kuna ganewa? Inda akwai adalci, dama Annabi ya san za a zalunce mu. Tambayi Annabi ya ce, ya Rasulallah, ya kake gani idan na samu shugaba azzalumi ya zo yana kwa? Eh, amma dai shugaba ne kamar da'a. Wa in darabaka, ko da ya buge ka, ko da ya ƙwace dukiyarka, kar ka fasa masa da'a. Jama'a, mun gane wannan? Idan ba shawarar nan ta Annabi muka bi ba, duk wanda muka bi maganarsa hanya ce da ba ta bullewa. Allah shiga da zukatanmu. So don haka wannan ya zo yawa Allah ainihin galatsi, Allah ta'ala ya kashe shi shekara 100, kuma ya rayar da wannan gari bayan shekara 70. Wata kamala sakinuha, mazauna gari suka cika cif. Wata raja'at banu Isra'ila ilaiha, banu Isra'ila suka dawo wannan gari. Falamma ba'athahu Allahu azza wa jalla, bayan Allah ya tashe shi bayan ya mutu, awwal shay'in ahaya Allahu fihi ainihi, sai Allah ya fara rayar da idonsa. Allah ya ɗauko rai ya sama idonsa. Yanzu ido yana da rai kenan, yana gani ko? Allah yana so duk abin da zai yi a yi akan idonsa. Abin da Allah ya fara masa kenan. Allah ta'ala ya buɗe idanunsa li yanzura bihima ila sun illahi fihi, dan ya ga abin da Allah zai yi da shi. Idan kai yadda Allah ya da kai kera ka bai gagari Allah ba, to taso wannan garin ba zai gagari Allah ba. An gane saƙon? In dai kero ka kai bai gagari Allah ba, to ta da wani gari da ciyar da garin gaba ba zai gagari Allah ba. Yana kallo kaifa yuhyi badanahu. Falamma staqalla sawiyan, lokacin da ya miƙe tsaye, qala Allahu lahu biwasitatil maliki, sai Allah ya ce mishi kam labista, kwanciyarka a nan shekara nawa? Ya ce kwana ɗaya ko wuni ɗaya. Wa zalika annahu mata awwalan nahari thumma ba'athahu Allahu fi akhir nahariha. Ya mutu ne da safe, Allah ya tashe shi da yamma. Sai ya ɗauka kawai abu ne da aka yi da safe zuwa yamma ya tashi, ɗan bacci ne kawai yayi. Shi abin da ya ɗauka kenan. Wannan shine inda tunaninsa ya tsaya. Ra'a shamsa baqiyatan, ya ga rana tana nan bata faɗi ba. Zanna anna shamsu zalika layl, sai ya ɗauka rana ce ta radda ya mutu, ita ce bata kai ga faɗuwa ba a irin tunaninsa. Idan haka ya ce wuni ɗaya yayi. Allah ta'ala ya ce a'a, ba wuni ɗaya kai ba, bal labista mi'ata amin. Allah ce shekara ka 100 a nan, ka duba abincinka, ka duba abin shanka bai canja ba. Kana ma'ahu fi ma dhukira. Malamai suka ce daga cikin abincin da ke tare da shi akwai inabi, akwai ɓaure, tin kenan, akwai kuma asir, abin nan da Hausa juice kenan ko da Hausa fa lamurje, to ko tsumi za a ce? Eh, asir shine tsumi go. Yawwa, kada ya Hausa ta ƙwace mana, muna ji muna gani, in ta ƙwace daga kanmu shikenan. To dai yana tare da kalolin abinci. Fa wajadahu kama faqadahu, ya gan shi yana nan yadda yake. Falam yatagayyar minhu shay, ba abin da ya canja. Lal asiru istihala, wannan tsumin nan bai tsami ba. Wala tinu hamida, wannan ɓauren bai yi tsami ba. Wala antana, bai yi wari ba. Walal inabu ta'affana, wannan inabin bai lalace ba. Shekara 100, shekara 100. Kai, ajiya Allah kenan wannan. Ya ce wanzur ilahi marika. Bayan Allah ya gama da shi ya tashe shi, sai Allah ya ce to kalli jakinka shi kuma yadda za mu tashi jakinka. Ayar ba kai kaɗai ba ce, har jakinka ma. Kalli jakinka gani, duba jakinka.
Kaifa yuhyihi Allahu azza wa jalla wa anta tanzur? Allah zai tada shi kana gani. Walinaj'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka dalilan alal ma'ad, hujja akan ainihin cewa lallai Allah zai dawo da halittu bayan mutuwa. Allah ta'ala yake cewa wanzur ila al-idhami kaifa nunshizuha, ka kalli yadda muke har hada kashi, kashi bayan kashi, ai kaifa narfa'uha, yadda muke daga kashi, fatarkabu ba'duha ala ba'din, ɓangare haukan ɓangare, thumma naksuha lahaman, sannan mu ainihin yafa mashi nama. Imam Sadi yake cewa tafarraqat idhamu himarihi, lokacin da aka shekara 100 jakinsa yana nan, kashinsa yayi ɗaya ɗaya, kashin ya zama me? Ya zama gari. Ya zama gari a gefensa dama da hagu, iska ya ɗauke garin. Fa nazara ilaiha wa hiya taluhu min bayadiha, kawai sai ya ga garin wannan kashin yana tasowa, yana tasowa, yana tasowa, yana kallo. Fa ba asallahu rihan, Allah ya kawo wani iska, fa jama'ata min kulli mawdu'in, iskan nan ta ci gaba da tattaro garin kashin wannan jakin nashi, garin kashinsa iska ya tattaro shi, ya haɗa kowane kashi, na kafar dama ya koma kafar dama, na kafa hagu ya koma kafa hagu, ba wanda ya shiga wani. Allah ya iya tantance su, ya ware su. Kai, Allah shine Allah. Idan mutum ya san Allah ya huta. To kaji, yana kallo. Thumma rakiba kullu azmin fi mawdi'ihi, kowane abin nan wato kashi ya shiga wurinsa, hatta sara himaran qa'iman, sai ga jaki a tsaye. Kai, jaki shi ma ya ga aya, sai ga jaki a tsaye. To kaji, qa'iman min izamin, ga jaki tsaye amma skeletal, wato babu ba nama, iya kashi kawai, kwarangwal ɗinsa. Laisa alaiha ko wanda yake cewa to la lahama alaiha, ba nama. Thumma kasallahu lahaman, sai Allah ya sanya ma jakin nama, wa asaban, jijiya da uruq, da jijiyoyi da fata. Wa ba'atha Allahu malakan, Allah ya kawo wani mala'ika, fa nafaka fi mankharayil himar, yayi busa a hancin wannan jaki. Daga nan fana haka kullahu bi iznillah, sai wannan jaki ya tashi da izinin Allah. Wani aiki sai Allah, wani aiki sai Allah, ba wanda zai yi wannan sai Allah. Daga nan Allah ta'ala yake cewa qala, wato daga nan shi wannan mutum, fa inda zalika, a wannan lokaci, lamma tabayyana lahu hadha kullu, bayan wannan ya bayyana, qala, sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle yanzu na ƙara tabbatar da Allah mai iko ne akan komi. Allah da yayi wannan aiki a kaina, yayi akan jakin nan, ta da garin nan ba zai gagare shi ba, ta da wannan gari ba zai gagare shi ba. Anna Allah ala kulli shay'in qadir. To kaji, ai ana alimun bi hadha, yanzu na gane wannan, ra'aituhu ayanan, na gan shi ido da ido. To ƴan uwa, na so mu shiga wannan aya amma lokaci ya riga ya riske mu. Insha Allah gobe ma muna kan wata kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shi kuma Allah ya nuna mai yadda yake rayar da matacce. To nan za mu kwana, gobe za mu tashi aya ta 260. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.